Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 26 ga Mayun 2016, matar Inusa Yelo Ese Oruru ta haifi 'ya mace. Ese Oruru ta haihu ne da misalin ƙarfe 10:15 na safe a asibitin gidan gwamnatin jihar Bayelsa. Mai jegon, 'yar asalin jihar Delta, sun ƙulla soyayya da Inusa Yelo ɗan garin Kura a jihar Kano ne a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa. A watan Agustan 2015 ne labari ya fashe cewa Inusa ya sato Ese daga wurin iyayenta inda ya kawo ta Kano ta musulunta kuma aka ɗaura musu aure. Ko da iyayenta suka kawo cappa wurin sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, sai ya sa hakimin Kura ya ba su ‘yarsu su tafi da ita. Lokacin da iyayen suka yi awon gaba da ita dai tana da ciki wata 5. Iyayen sun ce yarinyar bata kai shekarun aure ba, don haka sai gwamnatin Kano ta sa 'yan sanda su binciki lamarin kuma su ɗauki matakin shari'a. Ko da yake an gano cewa Ese ce ta biyo Inusa bayan da ya taho ganin gida, la'akari da ƙarancin shekarun nata ya sa aka tasa ƙeyarsa zuwa Bayelsa, kuma aka tuhume shi da laifuffuka shida da suka shafi safarar bil'adama da kuma yin mu'amalar aure ba bisa ƙa'ida ba. Bayan gurfana gaban babbar kotun tarayya da ke Yenagoa, sai aka ba da belin Inusa ya dawo gida inda yake halartar kotu a Bayelsa duk ranar da aka buƙace shi. Sai dai an samu saɓani wurin isar da saƙon zaman kotun ga Inusa, abin da ya sa mai shari'a Jane Inyang ta soke belinsa ta mayar da shi zaman waƙafi a gidan kaso. A ranar 21 ga Mayun 2020 ne kotu ta yanke wa Inusa hukuncin ɗaurin shekaru 26 a gidan yari. Mai shari'a Jane Inyang ta ce babu wata hujja da ta nuna Inusa Yelo ya sato Ese Oruru. Sai dai ta yi la'akari da ƙarancin shekarunta, ta kuma same shi da laifuffukan da suka haɗa da safarar ƙaramar yarinya da kuma mu'amala aure ba bisa ƙa'ida ba. Tuni dai lauyoyin Inusa suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke Fatakwal, inda suka ce har yanzu suna da ja a kan wannan hukunci, musamman ma game da shekarun na Ese Oruru. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.